نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci na ranar Asabar a wannan masallaci na Ihya, ranar Lahadi a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke Tudun Wada da Latorot, domin ci gaba da karatun littafin Hadal Habib, wato tarihin farin jikada na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau muna 29 ko tana yiwa ya zama 30, sai dai zuwa an jima a ji labari. 29 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 17, 18 ko? 18 ga watan shida, shekara ta 2022. Satin da ya gabata mun shiga gabar adda'awatu sirran, wato yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kiran mutane zuwa ga musulunci a asirce. Mun faɗi matakan wato wannan da'awa na a asirce. Mun ji mutane da suka fara musulunta farko, cewa ta ce sai na Khadija radiyallahu anha. Na abin malaman tarihi suke cewa alal itlaq, kai tsaye wanda ya fara karɓar musulunci ta shi na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Sai su ce cikin yara shine sai na Aliyu radiyallahu anhu, a cikin bayi kuma shine Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, a cikin manyan mutane kuma shine sai na Abubakar radiyallahu anhu. To mun ga kuma yadda sai na Abubakar ya karɓi musulunci. Yanzu kuma za mu tashi daidai gabar yadda ya fara da'awa zuwa ga musulunci din. Za mu ɗan dawo baya kaɗan inda yake cewa kanar adda'watu ilal islam sirran, sai kasance kira zuwa ga musulunci ana yin shi ne a ɓoye, hazaran min mufaja'atul arab, domin ana jin tsoron yadda wato laraba za su fuskanci abin bi amrin shadidin, yadda za su fuskanci abin su tsananta ma masu yin da'awa ɗin. Ka haza fa yas'ubul istislamuhu, sai ya kasance musuluntan mutane ya zama wato ya yi tsanani saboda me abin za su fuskanta na tsangwama da sauransu. Fakana alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sun ya kasance la yad'u illa man yathiqu bihi, baya kiran kowa zuwa ga musulunci a wannan yanayin face wanda ya gamsu ya amince ma cewa mutumin kirki ne mai son alkhairi kuma wanda zai ɓoye al'amarinsa. Shi yasa tashin farko wada Abubakar ilal islam man yathiqu bihi min rijal Quraish. To shi ma sai na Abubakar sai kama tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da da'awar duk wanda yake da gamsuwa da aminci gare shi cikin Quraysha, sai ya riƙa kiransu zuwa ga musulunci. Me sakamakon da'awar da suna Abubakar dai shine fa'ajabahu jam'un, sai gashi waɗansu mutane masu yawa sun karɓa da'awarsa. Su wane ne? Na farko shine minhum Usman bin Affan bin Abil As bin Umayya bin Abdul Shams bin Abdul Manaf al-Umawi al-Qurash. Shi.
Shine sai na Usman, Allah ya kara masa yarda. Idan mun duba za mu ga cewa ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nasabarsa a wani kaka, Abdul Manaf. Walamma alima ammuhu alhakam bi islamihi, lokacin da baffansa shine Hakam, wato Abu Jahal, ya samu labarin cewa sai na Usman ya musulunta, awsaqahu kitafan wa qal, sai sa aka ɗaure shi, aka sa mai mari. Wa qala, ya ce: targabu an dini aba'ika ila dinin mustahdith? Kai yanzu Usman, tsugunninka har za ka zo ka kyamaci addinin iyayenka, ka zo ka bi wani addini sabo. Wallahi la uhilluka hatta tada ma anta alai. Yace to bar in ga ma maganar gaskiya, na rantse da Allah ba zan walwale ka ba, wannan marin da na sanya ma ba zan cire ma shi ba har sai ka bar wannan addini na Muhammadu. Faƙala Usman, sai shi na Usman ya ce mashi: wallahi la ada'uhu wa la ufariquhu. Ya ce ya kai baffana, bari in gaya ma gaskiya, wallahi ba zan bar wannan addinin ba, kuma tare na da Muhammadu yanzu ma ta fara, ba ni ba barin shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamma ra'a al-hakam salabatuhu fil haqqi tarakahu. Lokacin da ya fahimci cewa fa lalle sai na Abubakar, sai na Usman da gaske yake yi, ba gudu ba ja da baya, shine salabatu, cewa ya tsaya ya riƙe gam. Tarakahu, sai ya ƙyale shi, ya kwance shi, ya ce kai ka sani. Sai na Usman wannan lokacin ya kasance wa kana kahalan yunahizu 30 min umurihi. A lokacin sai na Usman ya kasance wato matashi ne wanda shekarun sun suka yi wa 30. Wannan shine mutum na farko da ya karɓa da'awar waye? Sai na Abubakar radiyallahu anhu. Mutum na biyu ya ce wa minhum Az-Zubair bin Awwam bin Khuwailid bin Asad bin Abdul Izza bin Qusay al-Quraish. Shine wato Zubair bin Awwam, hawari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ummuhu Safiyatu bint Abdul Muttalib. Ga ya haɗu da manzon Allah wajen Qusay, sannan kuma ga ta Safiya, ita ce me? Ita ce wato mahaifiyarsa. Wa kana ammu Zubair yursul ad-dukhan alaihi. Shi kuma jarabawa da ya samu shine baffansa yakan ɗaure shi sai ya riƙa sa hayaki, yana tura mai hayaki. Wa huwa muqayyad, alhali an ɗaure shi. Me yasa? Liyarja ila dini abaihi, domin ya bi addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma zuwa ga addinin iyaye da kakanni na shirka da maguzanci. Faƙawahu Allahu bisabat, salam ɗaukin sarki ya ƙarfafe shi da tsayuwa, ya riƙe gam. Wa kana shaban la yatajawaz sinnuhu al-ihtilam. Shi kuma a lokacin Zubair bin Awwam matashi ne, shekarunsa ba su wuce dai lokacin balaga ba, shekara 15 zuwa 17, bai wuce wannan shekarun ba. Wa minhum, a cikinsu akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, Malik bin Uhayb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab az-Zuhri al-Qurash. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓi musulunci a hannun sai na Abubakar. A wa minhum Abdurrahman bin Auf bin Auf bin Haris bin Zuhra bin Kilab al-Qurashi al-Hashimi. Cikin sa akwai Abraham dan Auf, babban tajiran nan da aka san tarihinsa a musulunci. Wa kana ismuhu fil jahiliya Abdu Amr, fasammahu alayhi salatu wassalam Abdurrahman. A lokacin jahiliya sunansa shine Abdul Amru, da ya musulunta sai manzo Allah mai da shi Abdurrahman. Ma'ana ɗaya daga cikin mafi soyayya sunaye a wurin Allah ko shine Abdullahi da Abdurrahman. Wa minhum Sa'ad bin Abi Waqqas, Malik bin Uhayb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab az-Zuhri al-Qurash.
A cikinsu akwai Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Walamma alimat ummuhu Hamnat bint Abi Sufyan bin Umayya bi islamihi, lokacin da innasa ta samu labarin Hamna cewa ya musulunta, qalat lahu ya Sa'ad, sai ta kira shi ta ce ya kai Sa'adu, balagani annaka qarsa ba'ata, labari ya zo man cewa ka bi sabon addini. A lokacin duk wanda bi manzo Allah sai a ce saba'a. Fa wallahi la yuzulluni saqafun min al-harr wala barad. Ta ce to bari in gaya ma maganar gaskiya, kashe kunnin ka kaji, na rantse da Allah daga yau ɗin nan ba zan ƙara shiga wata inuwa ba don ina jin rana, kuma ba zan ƙara neman wurin da zan guje ma sanyi ba. In sanyi ake yi zan bari in kashe ni zai ya kashe ni, in rana ce kuma cikinta zan tsaya, duk abin da zai same ni ya same ni. Wa inna ta'ama wa sharaba alayya haramun, kuma ina gaya ma daga yau ba zan ƙara cin abinci ko in ƙara shan abin sha ba, na haramta ma kaina ci ko sha. Sai yaushe? Hatta takfura bi Muhammadin, sai ka bar addinin Muhammad ka kafirce masa. Wa baqiyat kadhalika thalathata ayyam, haka kuma ta yi kwana 3 ba ci ba sha, inda rana ta same ta nan za ta fito mata, ba za ta ji ko ina ba. Kai ko ba gaya ma ba ka san ba la'asar ba ta ma ya hutu ko? Sai dai wanda ya gani ta riga ta shiga cikin yanayi. Faja a Sa'ad ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'ad ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shaka ilaihi amra ummihi, ya kawo masa labarin cewa ka ji fa halin da mahaifiyata take ciki. Inna ko haka muke cewa inna. Fa nazala fi dhalika ta'liman qaulullahi ta'ala fi suratul ankabut, sai aka saukar da wata aya matsayin koyarwa ga duk wanda makamancin irin wannan abun zai same shi a suratul ankabut. Allah ce wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi ma mutum wasici dan adam dangane da mahaifansa, mahaifi da mahaifiya, cewa ya kyautata musu. Wa in jahadaka, amma idan suka yi ƙoƙarin janka na tursasa ka, da tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ga kai shirka da ni ga abun da baka da ilimi a kansa. Ma'ana su ba su san haɗarin yin shirka ba, suka ce sai ka zo ka bar addini, to fala tuti'huma, kar ka yi musu biyayya a wannan gurin. Saboda la ta'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Haka manzon Allah ya ce, ana yi wa mutum biyayya ne idan ya kira zuwa ga abu kyakkyawa. Allah ce ilayya marji'ukum, da kai da su iyayen naka duka zuwa gare ni za a mayar da ku. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma in ba ku labari in yi maku sakayya da abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Wasa jalla dhikruhu bil walidayhi wa amarahu bil ihsani ilayhima mu'minain kana aw kafirain. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ma Sa'ad wasici da ma dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya cewa su iyaye biyayya ake masu a kyautata musu, musulmai ne ko kafurai ne, mutanen kirki ne ko fajirai ne, ahlus sunna ne su ko 'yan bid'a. Iyayenka, mahaifinka ko shi ne fafaro majanfan, to an wajabta maka yi mai ka yi mai biyayya, ka kyautata mashi. Abu ɗaya ne an ka toge, kuma wurin musulmi, mahaifinka musulmi da kafiri duk an toge shi, shine abin da ya shafi kafurci ko shirka.
Ko sabon Allah ɓaro-ɓaro, to ba za ka yi musu biyayya ba. Amma ban da shi, to an wajabta maka kyautata musu kuma ka yi musu biyayya. Mala ce amma idza da'ahu lil ishraki fal ma'siyati mutahattimatun. Amma idan iyayenka suka kira ka cewa ka zo ka yi shirka, to nan fa wajibi ne ma ka saba musu, ma'ana ba za ka yi musu biyayya ba. Ko nan wurin ba ci musu mutunci za ka yi ba, ko ka yi musu wulaƙanci, ko gaya musu miyagun maganganu ba. A'a, za ga musu maganganu na me? Kyawawa. Isa na Ibrahim ta ishe mu wannan ko? Mahaifinsa ba irin wa'azin bai masa ba ko? Ya abat, ya abat, ya abat. Amma da ƙarshe me ya ce mai? Yace ya kai Ibrahim, la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ce idan baka daina wannan da'awar da kake ba, wai yanzu ba ma da'awa kake ba, ni wai kake cewa ma in zo in musulunta, to a garin nan ma kar in ƙara jin kana wannan da'awar. Idan kuma har ka ci gaba da ita, to zan sa a jefe ka, kuma zan sa a kore ka daga garin nan. Yanzu me mai? Ya tsananta mai, ya ɓata mai, ya fito na fito da shi ko? To me Annabi Ibrahim ya ce mai? Qala salamun alaik. Ya ce ya kai mahaifina, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sai karta mi sastafir laka rabbi innahu kana bi khafiya. Yace kuma har yanzu dai zan ci gaba da nema mai ma addu'a, ina neman ma gafara wurin Ubangiji. Ya ga mai mummunan magana? Bai gaya masa ba. To haka ake umarnin kowane ɗa ga mahaifinsa, ko da kafuri ne ko fajiri ne ko ma ɗan shi'a ne. Iyaka bida'a kenan ko? In kai rashin sa, ko da babanka ne zazzagi, to biyayya za ka yi mai, ka kyautata mai, amma ba za ka yi shi'a ba. Ba za ka yi ba? Ba za ka yi shi'a ba. Yukhrijul hayya min al-mayyit, yukhrijul mayyita min al-hayy. Kissa nan mai ban sha'awa, to shi Allah azizun ne hakim. Ibrahim Zazzagi da kuke jin sa, yayansa Malam Sani shine jagoran ahlus sunna a Zaria tun shekaru 40 da suka wuce. Shine yayan Zazzagi. Ɗansa Malam Abraham Sani Yaqub dakta ne yanzu, da shi muka yi karatu Madina har muka gama, can yi digirinsa na farko, ya yi na biyu, can yi daktarin ɗinsa. To haka rayuwa take, ashabul yamini wa ashabul shimal. To ko shi yanzu wajibi ne ya girmama kanin mahaifinsa, ya mutunta shi mai duk abin da ya kamata ya mai, amma addinin shi'a ba zai yi wannan addinin ba. Mala ce la'anna kullu haqqin wa in azuma, domin shi haƙƙi komai girmansa, saqitun huna, to nan wurin zai faɗi. Da zarar maganan shirka ta shigo ko sabon Allah, to ba a barin Allah a zaɓi bawa. Fala ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a yi wa bawa biyayya wurin saɓawa mahalicci. Sun maƙala, sai Allah ya ce ilayya marji'ukum, da kai da iyayen naka baki ɗaya zuwa gare ni za a maido. Man amana minkum wa man ashraka, wanda imani cikin da wanda ya ci gaba da shirka da kafirci, duk baki ɗaya dai za ku komo zuwa gare ni. Fa ujazikum haqqa jazaikum, ko sai in muku sakamako na gaskiya, ko wannan ku mai sakamako da abin da ya dace da shi. Mace fi hitami hazihi al-aya fa'idatan, cikon wannan ayar akwai fa'idoji biyu a cikinta. Na farko, at-tanbihu ala anna al-jaza ila Allah, tana bayar da labari, tana tabbatar da cewa fa sakamako a wurin Allah yake. Fala tuhaddis nafsaka bi jawfatihima li ishrakihima, kar ranka ya taɓa Ka yi tunani na cewa wai za ka wulaƙanta iyayenka ko ka saba musu ko ka musguna musu. Mala ce ko tunani kar ka bari ranka wannan, balantana ka aikata, saboda su mushrikai ne. Abu na biyu, wal haddu ala thabat fi din. Ayat tana kwadaitarwa zuwa ga wato tabbatuwa akan mi? Tabbatuwa akan addini, li Allah yanala sharral jaza fil ukhra, domin duk wanda bai tsayo akan addini ba, ya karkace ko ya bi addini, to zai samu mummunan sakamako a yana? A lahira. Allah ya tsare mu. Mala ce wa minhum, daga cikinsu akwai Talhat bin Ubaidullah bin Usman bin Amru bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tamim bin Murra at-Tamimi al-Qurash. A cikin dai waɗanda suka musulunta a hannun Sayyidina Abubakar akwai Talhat bin Ubaidullah. Wa qad kana arrafa min ar-ruhban dhikr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sifatihi. Shi kuma dama kafin haka yana da masaniya da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sifofinsa, saboda wato bokaye da 'yan duba suna bayani akan halayen manzo Allah. A baya mun fito irin wannan abubuwan da suka faru. Falamma da ahu Abubakar, a lokacin da sai na Abubakar ya kira shi zuwa ga musulunci, wa sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nafa'ahu Allah bihi, sai na Abubakar ya kai shi wajen manzon Allah, ya ji bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai Allah ya amfanar da shi da wannan, ya samu natsuwa da gamsuwa. Wara addina matinan, sai ya fahimci cewa lalle wannan addinin musulunci addini ne tsayayye, ba'idan amma kana alaihi al-arab min al-masalib, addini ne da ya nisa da abin da Laraba, maguzawan Laraba suke a kansa na wato bautar gumaka. Mutum ya samu dabino ya niƙe da kanshi, ya zo mutum mutumi ya hidda mai kai da idanuwa da kunnuwa da hanci da hannuwa da kuma ya aje shi, sai ce haza ilahi, wannan shine ubangiji na. Akwai wauta a ciki. Kuma yan taya ta yawan lokacin yana tafiya tare da shi ya ji yunwa, sai ya dan cire kunnen ya cinye, ya balle hannun ya cinye. Daga baya kuma zai dawo ya dan mammakala mai, kuma sai ya bauta mashi. Dofa talibu wal matlub. To wannan su ne mutane suka musulunta a hannun waye? Sai na Abubakar radiyallahu anhu. A cikinsu za mu iya samun wato fa'idoji kamar haka. Na farko dai za mu ga cewa su ne ashara al-mubashirina bil janna. Akwai Usman, akwai waye? Zubair, akwai waye? Sa'ad bin Abi Waqas, sannan akwai wa? Akwai Abdurrahman bin Auf, sannan wa? Talhatu bin Ubaidullah. Nan mutum nawa aka samu? Biyar. Ina sauran biyar ɗin suke? Wa zai gaya mana sauran biyar?
Ali bin Abi Talib.
Aliyu.
Bin Abi Talib.
Allah, wa zai gaya mana mutum biyar? Biyar ɗin da suka rage. Ya ɗaga hannun shi wanda zai faɗa. Na'am. Ga Usman nan. Wa zai gaya mana? Sa'id bin Zaid, sewa Abu Ubaida bin Jarrah. Ashira a ce sun gagar mutum ya faɗa abin da ya kamata 'yan islamiyya yara 'yan shekara 10 ce sun riƙe da sunan 'yan ƙwallo ne ko? Allahul musta'an. Kaga sai na Abubakar ya yi mi? Ya yi babban kamu. Allah maɗaukin sarki ya taimake shi da wannan sullatul mubaraka, wannan wato mutane da suka musulunta a hannunsa, Wanda wani ka ɗauki tarihinsa a cikin za a ga cewa yawa musulunci mi hidima ba ƴar ƙarama ba. Mu ɗauki sai na Usman radiyallahu anhu. Sai na Usman shine thalithul khulafa, shine khalifa na manzo Allah na nawa? Na uku. Shi ake laƙabi da Zunnurain saboda ya aure 'ya'yan manzo Allah guda biyu, dawa dawa, da Ruqayya da Ummul Kulthum. Sannan kuma shi ɗaya ne daga cikin ashara al-mubashshirina bil janna, mutane 10 da a hadisi ɗaya manzon Allah musu bishara da me? Da aljanna. Sina Usman radiyallahu anhu tun a jahiliya babban mutum ne, dattijo wanda yake da wato karamci. Shi yasa ya faɗa a cikin wani abu da kai kaito daga gare shi wanda aka kawo cikin Hilyatul Auliya, malamai suka ce khabarun ne sahihun. Yace ma tagannaitu wala tamannaitu wala masastu zakari bi yamini منذ أن بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا شربت خمرا في الجاهلية ولا الإسلام ولا زنيت في الإسلام في الجاهلية ولا في الإسلام. Yace ma tagannaitu wala tamannaitu, tunda na taso ina yaro har nan musulunta ban taɓa waƙa ba, ban ma taɓa shawar in yi waƙa ba, ban tana yin tarayya da masu yin waƙa. Wala masastu zakari bi yamini munzu an baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ban taɓa amfani da hannuna na dama na taɓa al'aurata ba tun da nawa manzo Allah sallallahu alaihi mubaya'a, ban ƙara yi ba. Yace wala sharabtu khamran fil jahiliyyati wal islam, ban taɓa shan giya ba ko a jahiliya balantana a musulunci. Wala zanaitu, kun ban taɓa yin zina ba ko a jahiliya balantana a musulunci. Me yake nunawa? Cewa tun a jahiliya shi mutum ne, rajulun ne afif, mutumin kirki ne, dattijo mai ɗabi'u da halaye nagari. Mun faɗa a baya, a wurin Larabawa lokacin da shi yake rayuwa, shan giya kaman kai da ke ƙauye na kace baka taɓa shan hura ba. Dan giya gidan kowa akwai tulun giya, yadda kaga akwai ƙwarai hura gidan kowa, amma bai taɓa ba. To wannan yake nuna me? Dattakun shi a cikin jahiliya. Sina Usman radiyallahu anhu yana da fada'il da yawa. Na farko dai manzo Allah sai mai bushara da aljanna ta fuskoki da yawa. Ya zo a hadisin Bukhari, Abu Musa al-Ash'ari yana ba labari cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga wata fadama, an kewaye ta, sai na zo bakin ƙofar ta, manzo Allah ce tsaya nan wurin ka lura man da ƙofar ta. Sai wani ya zo ya nemi a buɗe mai, sai manzo Allah ga wani nan, Abubakar nan ya zo, ga Umar nan ya zo, ga Usman nan ya zo, dukkan su biyu ce a musu bishara da mi? Aljanna. Amma sai ce wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Sai shi kai ba sai na Usman bishara cewa shi dan aljanna ne, amma fa ya sani akwai jarabawa da Allah zai yi mai. Haka sai na Usman radiyallahu anhu a hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu wata rana ya hau dutsen Uhudu sai ya girgiza, sai ce uskun ya Uhud. Lokacin na tare shi da sai na Abubakar da Usman da Umar, ya ce uskun ya Uhud fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ya ce mai da hankalinka, annabin Allah ne samanka, da siddiq shine sai na Abubakar, da kuma shahidai guda biyu su ne Umar da sai na Usman radiyallahu anhu. Sai na Usman radiyallahu anhu a zamanin sai na Abubakar an yi wata yunwa, mutane suka shiga rashin abinci.
Sai wajen sai na Abubakar suka ce, ya khalifatu Rasulullah, mata a san yadda za a yi. Ya ce ku je wajen Usman. Kashi kusa sai na Usman sallama. Su ce sai na Usman, ka san mu ne manyan 'yan kasuwa a nan garin. An shiga hali, abinda za a sai ma mutane ma babu, ba wai tsada ba, abin ma na abinci ya gagara, ya yi kankanta. Mun samu labarin cewa abin nan ɗinka, kayan ka na abinci na fatakin da ka turo daga Sham sun iso Madina ko suna kusa ga isowa, raƙuma 100 suka, muna son ka zo ka sida mana su domin a sida mutane abinci cikin sauƙi a samu rangwame. Sai ce to ba komai, ai sun ma riga sun iso. Nawa za ku sa? Ce to abinda za a yi, kayan kowane raƙumi nawa suka kama ma? Ya ce ashara. Ce to kowane mun ƙara ma guda biyu, mun saya isna ashara. Ya ce a kai wannan ribar ba ta yi ba. Ce a dai duba mana. Ya ce ba ta yi ba. Ce to mun saya hamsata ashar, mun saya 15 tun da 10 ka sau. Ka sau 10,000 an saya dubu nawa? 15. Ka sau 100,000 an saya 150,000. Sai ce ribar ba ta yi ba. Ni na ga inda an ka ban 10. Allah ce man ja'a bil hasanati falahu asharu. Ba ce to Allah zai ban 10, ko za ku ban 5. Ce to gaskiya dai mun ba mu iya ƙara ma. Sai ce to ku je kayan nan baki ɗaya a raba ma al'umman musulmi kyauta. A raba musu kyauta. Ina 'yan kasuwanmu? Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ko gama speech ba suka ƙara ma mai kuɗi. Yana cewa subsidy is removal, kawai sai suka yi waya cewa an ƙara mai kuɗi, a rufe gidajen mai. Ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Gida mai yana ciki, wasu tankoki ba a zuba ba, suna kan hanya.
Wasu ma
Na'am.
bayan sun sayi duk iyakan iyakar tayin su.
Eh?
Bayan sun yi iyakacin tayin su, sai sun sayi ai wani ya sayi fiye da.
Na'am. Na'am. Shine sai ya gaya musu.
Sai suka maki duk Madina ko wane ne.
Gaskiya ne.
Sannan ya gaya musu ai ga.
Saboda haka ashe ɗan kasuwa na ƙwarai me yake yi? Tausayawa. Dama manzo Allah ya faɗa ko? Ya ce me? Ni'mal malu salih li abdin salih. Baka cikin mutanen kirki ka sau kaya kana saida su 220 kana samun riba, da jin labarin za a ƙara ba ƙara ba kamar su 500. Ina ka zama abdun salih? Ba magana abdun salih a cikin. Saboda haka mu ji tsoron Allah, da mu da ke ƙananan 'yan kasuwa da wanda za su taso wata rana cikin masu sauraron karatun nan, wani shine mangal, wani shine dangote. To mu ji tsoron Allah, mu sani cewa zafin nema baya kawo mi? Baya kawo samu. Kuma ita dukiya albarka ake nema ba yawa ba. Dukiya faɗin abubuwa ne guda biyu, ko ka tara ka batta ko ta bakka, babu na uku. Duk abin da za ka tara, ko ka mutu ka bashi wasu sheƙe aya, ko kuma kana ji kana gani ya ƙare, ka dawo Allah ya baku mu samu, shi kenan ɗayan biyu. Kuma ya ishe ka wa'azi a unguwarku da garinku, ka ji labarin wasu manya-manyan masu kuɗi suna ina yanzu, wasu suna sun zama Allah ba ku samu, wasu kuma tuni sun bar duniya, sun bar abubuwa ɗin. A nan garin akwai bawan Allah da ya gina gida ya mai ɗaki 330 da 60 da wani abu, yawan kwanakin shekara gidan shi. Mafi yawan nan kuna matasa tun kafi a haihe ku. Yana ina yanzu? A nan unguwarmu ba a kai shekara 5 ba wani bawan Allah ya rasu, An ce tufafi na sawa kala 900 ya bari. Kala nawa? 900. In kullum zai yi diresin na safe cire na yamma, sai shekara ɗaya da rabi sannan zai sa waɗansu kaya. To amma aina huwa? Saboda haka Hausawa suna cewa Juma'a mai kyau tun daga larbata ake gane suka. Tun kana ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, in ka tashi da sauƙi da jin ƙai da taimako, to haka za ka riƙa tafiya haka kai babba. In kuma kana ƙarami, tun da ka tashi dama da tsanani ka tashi ba nasiha, to kuma haka za ka girma, ba ka ganin tausan kowa. Abin da ke gabanka shine me za ka tara. Saka duk wannan azabar da muka sha ta mai, yan omu ne suka azabtar da mu, ba mai ne aka ƙara ma kuɗi ba, dan man da ke hannunsu ba ƙara mai kuɗi ba, kawai sun ga dama ne. Za su kuma shiga cikin addu'ar manzon Allah ko na hadisin Aisha, Allah duk wanda ka jingina wani al'amarin al'umma a hannunsa ya tsananta mana, manzon Allah ya ce Allah kai me? Allah ka tsananta mai. Duk wanda kuma ka sanya a hannunsa ya suka mana, Allah kai me? Allah ka sauƙaƙa mashi. Sina Usman radiyallahu anhu na daga cikin abin da duniyar musulunci ba ta mantawa da shi, shine na addiwan da at-tarikh al-hijri da kuma al-kharaj. Diwan a zamaninsa ne lokacin shi ya ba sai na Umar shawarar cewa dololin musulunci sun faɗaɗa, sun yawa, wurare da sun shiga musulunci, ya kamata a ce akwai me? Akwai rijista ko registry, ko a ce akwai record.
Ministry, ministry, ministry,
Eh? Wace ministry? Ta me?
ministry ta soja, ministry ta kaza.
Don ministry, ministry. Na'am. To a lokacinsa ne shi ka wannan shawara ɗin ta a raba ayyukan gwamnati. Sai a yi ministry ta lafiya, a yi ta ilimi, a yi ta soja, a yi ta kaza, a yi ta kaza. Sannan kuma da Sina Umar yana neman maganar tarihi, domin an zo an ɗauko takarda, ga ta an rubuta, an sa suna, an yi bayanai komai, an ce al'am, to wace shekara? Babu tarihi. To sai ga cewa ya kamata ce mi a yi tarihi, domin abu ya kai shekara 5 a san shekarar da aka yi shi da watan da aka yi shi da kuma ranar da aka yi shi. Sai tara manya-manyan sahabbai yana neman shawara. Sai aka yi iktirahi na shawari manya guda uku. Wasu ka ce a sanya tarihi daga mi mauludin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga haihuwar manzon Allah, shine mi amul fil. Wasu ka ce a'a, kamata ya yi daga mi, daga mab'athihi, lokacin da aka aiko shi. Ko suka ce mu shawara mu ayi mi daga hijirarsa daga Makka zuwa Madina. To an ce sai na Usman shine iktirahin lokacin hijira. Ya ce ni dalili na shine hijira ita ce ta yi mi ta bambanta tsakanin alhaƙo da albatil. Sai suna Umar da sabai suka gamsu da wannan. Daga nan da ake tarihul hijiri. Yau shekara nawa? 1444. Wannan yana cikin alkhairin sai na Usman radiyallahu anhu. Haka kuma alkharaj, abinda ake ce ma da Hausa haraji, ko haraji ake cewa da Hausa. Galibi haraji ana karɓa ne ga ahluz zimma, amma akwai waɗansu masalihul amma, waɗansu abubuwa na buƙatu na mutane, amfani na al'umma baki ɗaya, wanda in ta kama gwamnati na iya ɗora haraji ga waɗansu ɗaiɗaikun mutane ko kuma ga jama'a baki ɗaya. Misali yanzu akan ƙaddarawa a ce jihar Sokoto ya tabbata allocation ɗin da ake turo mata baya isa ta biya albashi, ta kula da harkar lafiya, ta kula da harkar ilimi da tsaro da sauransu. Ya tabbata ba almubazzaranci ake yi ba, kuma wasu ake buɗa ma kuɗin suna faɗa aljihunsu ba.
An bi diddiki an tabbatar da haka. To sai kasance akwai matsalar ruwa. To gwamnati na iya kwamiti a yi shawara. Shi ruwan nan dai da ake sha kusan kyauta, don kuɗin ruwa ga shekara ake sha ka biya 2,000 ko 3,000 ko? Cikin mutum 10 kila mutum biyu suke biya. Sai ce to ai muna da makwabta Nijar, mun ga da suke tsari kuma sun samu ruwa lafiya kalau. A ji a ɗauko tsarinsu. Sakar yanzu sai a yi bibiya, a yi wa gidaje nambobi, a yi ƙididdiga. Duk inda ke da family house na mutum 10, a san magidanci 10 ke ciki, nan magidanci biyar ke ciki, nan mutum biyu ne, nan mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ma ya sha bamban ko? Wani mutum ɗaya ne da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, wani mutum ɗaya ne da mata huɗu da 'ya'ya 30. Kaga famfon su ba iri ɗaya ne ba ko? To duk sai a yi wannan ƙididdiga, sai a sa famfo, a sa mita. Alhaji ko yallaɓai ko honorable wanda yake so ya hiddo famfo ƙofar gida don amfanin unguwa, shi ma sai a sa mai mita. To sai a riƙa biyan kuɗin ruwa wanda za a iya samar da gyara injimin bukan ruwa, a sa alaf, a yi duk abin da ya kamata a yi. To ya halatta ko harkar tsaro. Amma wannan duk yana koma ne zuwa ga ya tabbata abubuwan da ake samu ba sa isa. Amma in ya kasance almubazzaranci ake yi, in gwamna zai tafi mota 30 ke bin shi da allowances ɗinsu da kuɗin mansu da kuɗin haramiyyarsu duka. To ba a rage wannan ba sai a ce sai an ɗora mutane haraji. Sai an kalli abubuwa da yawa. An yi sasa masu gajeren wando da masu pant da masu dogon wando ko ba su aikin komi sai kuɗin gwamnati ake ba su, mai 200,000, mai 100,000, mai 50,000, wajen mutum 1,000 ko 2,000 ana ɗauka kuɗi ana ba su. Ina magana ɗaura mutane haraji? Da wannan kuɗin a dakatar da su. An yi siyasa ne an gama don al'umma ta ci gaba, kowa ya koma ya je ya nemi abin da zai ci. Ba kuɗin gwamnati za a raba mutane su yi handama da baba kere ba. To wannan dai shine abin da ya shafi. A lokacinsa ne aka wato koko a shawarar sace aka fara al'amarin da ya shafi haraj. Abu na ƙarshe za mu rufe magana sai na Usman da shi shine siyasatu Uthman ma'al wula. Sai na Usman yana da asalib da wasa'il, hanyoyi da ya bi a lokacin da ya zama khalifa, kamar ka ce shugaban ƙasa, amma na duniya lokacin ba na ƙasa ɗaya ba, duniyar musulmi. To duk waɗanda ya naɗa gwamnoni akwai hanyoyin da ya bi ya yi mu'amala da zubi domin ya tabbatar da me yake gudana, me yake faruwa, a yi mutane adalci. A cikin wannan hanyoyin, hanya ta farko shine ya tabbatar da gwamnonin da ya samu sai na Umar ya kafa. To yana zuwa sai ya basu, sai da aka yi shekara ɗaya ya ga kamun ludayinsu, ya fahimci gwamnati, to kusan baki ɗaya sai musu ritaya, sai sa sababbi. Kusan gwamna ɗaya ya bari ko biyu, gwamnoni tara duk cire su ya yi. Ta kenan wani yana nuna cewa in ka zama shugaban ƙasa kawai maslaha ka za ka kalla ta gudanar da mulki. Cikin satin da ka hau ko watan da ka hau kana iya mi? Kana iya cire duk wani mukami wanda ya kamata a cire. Tunda mu anan ba a cire gwamna ko? Dama ministoci su ma da ka hau dama sun zama me? Sun so. Amma akwai waɗansu wurare na gwamnati wanda su don hawan ka bai sa sun sauka. Misali shugabannin custom, shugabannin 'yan sanda, shugabannin sojoji, da irin abin da shafi misali Port Authority, NNPC, shugaban banki da makamantansu. Duk wanda wurare ne wanda ƙasa ba ta iya tafiya sai tare da su, da su EFCC. To kai duk za ka kalli maslahar dan gwada tafiya za ka yi da su, ko tun yanzu kamar ka taka musu birki don ka firgita su su maido abin da suka ɗauka na al'umma, kai kuma ka ga abin da ya kamata ka yi. Abu na biyu shine damma ba'dul wilayati ila ba'd. Da ya hau sai ya samu jihohi tara sai na Umar yake mulki, sai ga cewa kamata ya a ce an rage su. Akwai Bahrain da Basara, sai ya haɗe su wuri ɗaya. Misali kamar yanzu ka hau gwamnan jihar Sokoto, Sai ga ministry 20 ce. Nan an ce Ministry of Works, an ce Ministry of Land and Housing, sai ce wannan ministry ɗaya ce. Works, sai ka ce Works da mi Land and Housing, sai ka bar su wuri ɗaya. An ce nan health, an da an ce animal kaza, sai ka rubuta wannan ministry ɗaya ce. Saboda za mu je mu ɓannata kuɗin mutane ne wajen yin kwamishina, wurin yin perm sec, daraktoci, SA. Duk ya kamata ce wannan kuɗaɗen mun bi wasu hanyoyi mun yi mutane aiki da su. Education, sai a ce wannan kwamishina na higher education, wannan kwamishina ne na mi na ba education kaɗai ake cewa ba, basic education. Wannan kwamishina na kaza ce wannan duka Ministry of Education, sai ka haɗe ta, ba wani haya ba wani kaza, duk su yi aikin da ya kamata su yi. To sai ka rage ma jiha nauye-nauye. In ka lissafa kuɗaɗen da ake fidda ma kwamishina da perm sec da daraktoci da SA da waye na ministry, sai ka ce suna gyaran waɗansu hanyoyi, suna samar da ruwa wasu ƙauyuka, suna yin kaza. To ya bi irin wannan siyasar a cikin mulkinsa. Haka kuma ya yi wato tu'ti ma lahum wato ukhazu ma bima alaihim. Babban al'amarin da ya shine ya kalli mutane, me haƙoƙan da ya kamata a basu ya tabbatar musu, kowa me ya kamata ce an karɓa daga gare shi, shi ma aka karɓa daga gare shi. In ka hau gwamnan siyasa, ba wai saurara za ka yi ka dinga bin abin da mutane suke so ba, me ya kamata a yi shine za ka yi. Dan galibin mu ba mu son gaskiya, galibin mu. Zan ka bi titunan Sokoto duka yanzu, duk abin da yake ake ce ma shoulder, ƙasan titi, babu shi. Duk mutane an baro gidaje, shaguna sun kawo har wajen hanyar ruwa. Kan titi mutane za su bi, kan titi za a yi fakin mota, kuma nan ne za su ɗora sana'a. In aka zo aka ce a yi gyara, sai a ce ka tsananta. To duk irin wannan abubuwan dole ne sai gwamna ya rufe ido ya yi abin da zai amfani al'umma, ba wai kawai zama zai yi abin da suke so ba. Sannan kuma ya alwafa. Duk wanda ya san cewa wannan mutumin kirki ne, sannan kuma muslihu ne. Akwai salih, akwai muslih. Akwai wanda ke a karan kansa mutumin kirki ne, ko cikin waliyai ana iya ƙirga shi na farko, amma shi ba muslihi ne ba. In an ɗora shi a ɓangaren aiki na gwamnati ko na siyasa, baya iya yin wani abu na a zo a gani. To komi sallar shi, komi azumin shi, komi amanar shi, sai ka cire shi ka sa wanda ya kamata. Ya yi wannan kuma ya al'adal ma'al hatta al'ada, ya yi adalci har wanda suke ganin ba nashi ne ba, har ahalus zimma wanda ba musulmi ba, duk ya musu adalci. Haka in ka zama shugaba yanzu, ba magana 'yan fatan ka ake yi ba, ba magana dangin ka ake yi ba, jama'ar jiha ce ko ƙasa baki ɗaya, su ne Allah zai tambaye ka. Kuma ko da wani ne ya tsaya ma mai gidanka, to yanzu kai Allah zai tambaya, ba ruwan Allah da mai gidanka. Kai kai takarar gwamna, kai ka ci gwamna, kai aka rantsar, kai ke sa hannu, saka kai Allah zai tambaya. Haka kuma yana da wato asalib, yana da hanyoyi masu yawa na muraqabatul ummal, yadda yake bi ya bibiyi ma'aikatan shi, gwamnoninsa, ya gane cewa sun yi abin kirki ko ba su yi ba, me koke-koken da ake yi a kansu. A ciki sai na Usman yana yin ƙoƙarin zuwa aikin hajji da kanshi, ba don kuma ba sai don ya shiga burtu. Mutanen wannan sun fito daga Basara, ya ji daga gare su me suka faɗa. Wannan sun fito daga Yaman, ya ji me suka faɗa. Wannan sun fito haka, ya yi ta jin menene ake faɗa akan gwamnonin shi da yake wuri kaza. Haka kuma yana ƙoƙarin tambayar mutane da suka fito garuruwa daban-daban cewa me ake yi garin. A lokacin kun san ba hotuna ko ba kalanda, don ka haɗu da gwamna ba ka iya gane shi ko shugaban ƙasa. Kan ya shiga burtu sai ta tambaye ka, baka san cewa shi yake tambaye ka ba. Haka sannan kuma ya sanya ya samu waɗansu mutane jajirtattu a kowace jiha Wadda suke rubuto mai takarda cewa gwamna fa yana yin kaza, yana yin kaza wanda bai dace ba, ya kamata a tabbatar domin a ɗaukan mai mataki. To sannan kuma ya sanya wato masu yin taftish, shi da kansa ya sanya idon shi a ko'ina, wanda ba wanda ya san wakilan gwamna ne. Suna zuwa government house, suna zuwa ministry ministry, suna zuwa ina, suna ganin abin da ake yi, suna tura mai da saƙuna cewa wuri kaza ana kaza, gwamna kaza kaza yake yi, domin ya ɗauki matakai. Haka kuma wato yana yin almurasala ma'alwalat. Idan mutane suka kawo koke ko wanda ya sa ido suka kawo mai bayanai, to sai ya sa a rubuta ma gwamna takarda, ya mai tambayoyi akan abu kaza ko ne bayani akan waɗansu abubuwa. Wani lokaci kuma yana yin istiqdam, sai kira gwamna. Bugu da ƙari ma yana yin safar, sai dai kawai ka ji gaya can bayan gari ya kusa isowa. Duk wannan abubuwan yana da buƙata a ce gwamna ko shugaban ƙasa yana su har ma fiye da su. Yanzu za ka ga mutum ya yi gwamna shekara 4 ko 8 a Sokoto, amma in ya kaga ya je wata local government, an shirya taro ne, an je cikin jiniya, ya je an yi taro ya dawo. Wanda kamata ya kawai wata rana daga gida ko government house, ba wanda ya sani, sai dai kawai ya wuce Gwadabawa, ya je babba asibiti, ya je wata makaranta, ya je gidan sarki, ba zato ba tsammani, ya bi bincike waɗansu abubuwa. Don aka yi wannan, duk sauran lokacin za su yi mi za su shiga taitayin su, ko lokaci gwamna yana iya tahowa. Haka ministry ministry, kawai wata rana yana zaune, ƙarfe ya fito tun ƙarfe 8, kawai sai je Ministry of Health, option commissioner ta wala a ranka ɗaya, yau dai bai samu isowa ba, amma dai tun 7:30 yake tahowa. Sai je office ɗin PERMSEC, sai je wajen director admin, daga nan sai ya wuce special hospital. To yana gaya masu an wata 6 kwamishina bai kara bari 7:30 ta mai ba office ba, ko gwamna bai ce mai koyon ba, shi zai zo, ai wallahi His Excellency, a'a ni ai kawai dai san amana ce aka ba ku ta al'umma. To sauran kwamishinoni ma me za su yi? Taitayin shi za su shiga. Kama ce sai an shirya taro za ka zo. Shi yasa ko ruwa za a buɗe, sai a je a ɗora tanki a sa famfo ko sai a buɗe mai ruwan da aka zuba, shi kenan, saboda ba bincike zai yi ba. Babu shakka wannan zamanin shi fi dacewa da irin wato waɗannan abubuwa ɗin. Shugaba yana da buƙata matuƙa ya samu hanyoyin da zai san halin da al'umma suke ciki. Yana cikin abubuwan da muke fahimta sun cutar da shugaban ƙasar da ya gabata Muhammadu Buhari shine rashin samun saƙuna suna je masa. Muna kyauta mai zaton mutumin kirki ne mai amana da gaskiya, amma mafi yawa a makance ta a cikin gwamnatin shi, bai san abin da yake gudana ba. To duk shugaban da ya wannan kuma yana da wahala ya ci nasara. Ko da za a ga ya ci nasara, to da ya yi abin da ba wannan ba, da nasarar ta fi fitowa fili. Daga wajibi ne shugabanni su ji tsoron Allah, su kalli amana da Allah ya ba su, su shugabanci mutane shugabanci na gari domin su huta, su ma al'umma su huta. Mun yi wannan bayanan ne a taƙaice, kasance dama mun faɗa cewa ita sira rayuwa ce baki ɗaya. Idan muka ce kowane sahabi cikin wannan sai mu ɗauki mun bayani a kan shi, to haka za mu ɗauki tsawon lokaci. Amma wa qis ala zalika, ka kalli sai na Usman, sai ka kalli sauran, ka cewa su ma suna da nasu abubuwa da suka wa musulunci, wanda kai ma yanzu ya kamata ka kawa kanka tambaya, ma za qaddamta lidinillahi, me kai yi wa addini? Da yau Allah zai karɓi rayuwarka gobe amma kabbara huɗu, me ka bari wanda addini zai tuna da kai, wanda zai zama sarkatul jariya idan ka bar duniya? Amma kila ka tanadi gida, ka yi mota, kana da 'yan kuɗi cikin account, amma baka da abin naira 100,000 ka taɓa yi wa addini.
Ba ka son addini ya ci gaba ne? Ko baka yi da Allah zai ma sakamako ba? Ka yadda ka gina duniyarka, amma ba za ka gina lahirarka ba. Saka kowane mu ya san cewa me ya gabatar saboda me? Saboda lahira. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.